Saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Shugaba Vladimir Putin ya fara wata ziyara aiki a birnin Beijing, inda ake sa ran zai nemi faɗaɗa alaƙa da China. A yau ne ƙasar Afirka ta Kudu za ta buƙaci kotun hukunta manyan laifuka da ke Hague da ta dakatar da Isra'ila daga kai hare-hare a Rafa. Majalisar Dattijan Najeriya na so a ba ƙananan hukumomi 'yancin kansu.
Duk abin da muke kuka da shi, musamman a arewacin Najeriya, musamman na harkar tsaro, na harkar talauci da rashin aikin yi, wata 3 zaka ga abubuwa sun canza. A ce a ƙaramar hukuma za a je a yi tasarrafin miliyan 300, miliyan 400.
Gwamnatin ƙasar Benin ta sanar da wani mataki na wucin gadi na ba jamhuriyar Nijar damar fitar da man fetur ta tashar jiragen ruwan Kwatano bayan da China ta sa baki. To koya masana ke kallon wannan matakin?
Haka na nufin cewa China ta tabbata ƙasa mai ƙarfi wadda kuma tana iya tsawatawa ha'ayi. Kenan tana yiwa yadda ta samo kan shi Talon in akwai abin da suka ba ƙasar Benin.
To amma kafin shiga cikin shirin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Shugaba Vladimir Putin ya isa Beijing a wata ziyarar aiki da ya kai, inda zai nemi gudunmuwar China yayin da Rasha ke ci gaba da kai har-hare a Ukraine. An shirya ƙwarya-ƙwaryar biki domin tarban Mr. Putin a lokacin da ya sauka a jiya Laraba. Ana sa ran shugaba Putin da takwaransa na China Xi Jinping za su tattauna a yau. An yi wa Firaministan Slovakia Robert Fico aiki, inda yake ci gaba da zama asibiti sa'o'i bayan da aka yi yunƙurin kashe shi. Mataimakin Firaministan Thomas Taraba ya shaida wa BBC cewa an yi aiki cikin nasara kuma ana sa ran Mr. Fico zai warware. Kafofin watsa labaran ƙasar sun ruwaito cewa Firaministan ya farfaɗo.
Now there is also a video which is circulating on social media.
Wakilin BBC kenan yake cewa wani bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta ya nuna yadda wani mutum ya ikirarin kai harin. A yau ne ƙasar Afirka ta Kudu za ta buƙaci kotun hukunta manyan laifuka da ke Hague da ta dakatar da Isra'ila daga kai hare-hare a Rafa. Afirka ta Kudu ta gurfanar da Isra'ila a gaban kotun, inda take zarginta da aikata kisan kiyashi a Gaza. Afirka ta Kudu dai ta kuma zargi Isra'ila da azabtar da Falastinawa da yunwa ta hanyar hana shigar da kayan agaji yankin. To labaran duniyar na zuwa maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za a fara taron ƙasashen Larabawa a Bahrain, inda batun yaƙi a Gaza zai kasance mafi mahimmanci. Shugabannin yankin za su kira da a tsagaita wuta a Gaza. Ana kuma sa ran za kuma su duba yiwuwar kafa ƙasar Falasɗinawa, matakin da Firaminista Netanyahu ya yi fatali da shi.
During the summit, leaders from 22 Arab nations will call for an immediate
Wakilin BBC ya ce a wajen taron shugabannin ƙasashen Larabawa 22 ne za su yi kira da a tsagaita wuta nan take a Gaza. Ƙasashen Masar da Qatar da Saudiya sun ce taimakon da za su bayar bayan yaƙin Gaza na da alaƙa da kafa a ƙasar Falasɗinawa. An hana wani mutum ɗan ƙasar Ghana da ya kwashe kusan shekara 50 a Birtaniya izinin zama ƙasar na shekara 10 masu zuwa. Nelson Shade mai shekara 75 ya gano cewa baya cikin waɗanda ke da izinin zama ƙasar ne a lokacin da ya nemi a yi masa fasfo. An shaidawa Nelson hakan ne duk da harajin da yake biya a ƙasar. A ƙarƙashin sabuwar dokar ƙasar dai, Mr. Shade zai kashe sama da dala 20,000 kafin ya samu izinin zama a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Shugaba Vladimir Putin ya fara wata ziyara aiki a birnin Beijing, inda ake sa ran zai nemi faɗaɗa alaƙa da China a yaƙin da Rasha take yi da Ukraine. An shirya ƙwarya-ƙwaryar biki domin tarban Mr. Putin a lokacin da ya sauka a jiya Laraba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ana sa ran shugaba Putin da takwaransa Xi Jinping za su tattauna can anjima a yau domin sake kulla dangantaka tsakanin Rasha da China. An kuma tsara wata walimar girmamawa da za a yi can anjima da yamma domin bikin cika shekara 75 da tarayyar Sobiya ta amince da kulla kawance da China a matsayin ƙasa. Wannan ce ziyara ta farko da Mr. Putin ya kai wata ƙasa tun bayan sake zabensa a watan Maris. Kuma gabanin ziyarar tasa, Mr. Putin ya jinjina wa China a bisa irin ƙawancen da take da shi tsakaninta da Rasha, wanda ya ce abu ne da ba za a manta ba. A wajen bikin tarbarsa, an yi faretin karramawa kuma an buga taken ƙasar Rasha da kuma harba bindigogi a sama a matsayin ban girma.
Kafin wannan ziyara ta shugaba Putin dai, Xi Jinping ya kai tasa ziyara a Faransa da Serbia da kuma Hungary, lamarin da masu sharhi ke kallo a matsayin tabbacin rashin haɗin kai a tsakanin ƙasashen tarayyar Turai. A lokacin ziyarar ne ƙasashen Turan suka nemi shugaba Xi Jinping ya shiga tsakani domin yin amfani da alaƙar da ke tsakaninsa da Putin wajen jan hankalinsa akan buƙatar kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Sai dai shugaba Xi Jinping ya jaddada matsayarsa ta cewa China 'yar kallo ce a yaƙin da ke gudana.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To muna kama ku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Dattijan Najeriya ta nemi shugaba Tinubu ya shige gaba domin nemar wa ƙananan hukumomi 'yanci a wajen jihohi, wanda suka ce hakan zai iya magance matsalar tsaro da ake fama da ita da tururuwar da mutane ke yi zuwa birane da kuma rashin aikin yi. Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ne ya gabatar da ƙudurin, wanda ya ce akwai buƙatar a zauna da gwamnoni da masu ruwa da tsaki domin tattauna yadda za a yi ƙananan hukumomi su samu 'yancin su da suka rasa a baya. Ga dai ƙarin bayanin da ya wa Buhari Muhammad Fage.
Wato wannan kuduri ne wanda na gabatar da shi a gaban ita majalisar dattijai na a yi ƙoƙarin neman president don ya yi ƙoƙari ya yi amfani da damarsa ta shugaban ƙasa, mu ga yadda za a 'yanta ƙananan hukumomi, a ga suna samun kuɗinsu, a tabbatar kuma an yi zaɓe na gaskiya a ƙananan hukumomi domin ci gaba da ayyukansu.
Wannan ba bakon abu ba ne, an daɗe ana yin shi, amma ba abin da ake samu na ci gaba a ciki. Wannan karan menene zai bambanta shi da na baya?
To bambancin wannan da wancan shine ƙoƙari ake yi na a gyara dokokin su ba ƙananan hukumomin dama. Da mu yi haka sai mun na yi kira ga ita majalisar dattijai ta yi kira ga shugaban ƙasa ya shige gaba, muka ba da wasu abubuwa guda bakwai.
Waɗanne abubuwa ne waɗannan?
Na farko muka ce shi shugaban ƙasa ya shige gaba ya tabbatar da an samarwa ita ƙananan hukumomi 'yancinsu, wanda domin su fita daga cikin halin da ake ciki na tsaro, na barin ƙauyuka da ake komawa birane, lalacewar hanyoyi da sauran abubuwan more rayuwa, rashin aikin yi. Na biyu muka ce ya kirawo zaman masu ruwa da tsaki wanda ya haɗa gwamnoni da 'yan majalisu na tarayya da na ƙasa kenan da na local government da shugabannin al'ummomi da malaman addini da sauransu, a tattauna don ganin samarwa ita local government matsaya guda ɗaya. Kuma ya yi amfani da matsayinsa na shi shugaban ƙasa ne ya yi roƙo ga kamar state government ɗin da kuma ita National Assembly cewa da kuma ɓangaren shari'a su yi ƙoƙari su cire dukkanin wani abu wanda yake hana ruwa gudu a ƙananan hukumomi wajen samun 'yancin nan nasu.
Ya kake ganin tsarin ƙananan hukumomi zai sauya idan aka ce sun fita daga kamar jihohi?
Ai ina tabbatar maka da cewa duk abin da muke kuka da shi musamman a arewacin Najeriya, musamman na harkar tsaro, na harkar talauci da rashin aikin yi, wata 3 zaka ga abubuwa sun canza. A ce a karamar hukuma za a je a yi tasarrafin miliyan 300, miliyan 400 bayan an biya ma'aikata. A ce ƙanana ƙananan ayyuka za a yi kwalabati, za a yi ɗan lambatu.
Babban abin da yake jan ƙafa ko kuma yake mayar da wannan ƙuduri a kodayaushe aka yiwo gaba da shi baya shine yadda sai an ɗauki wannan doka an kai wa wato majalisu na jihohi sun amince da su.
To wannan karan in ka kula da dukkanin wanda wajen mutum 15 manya-manya a cikin majalisar nan sun ba da gudunmuwarsu. In ka saurari tsohon shugaban majalisa Ahmed Lawan ko Sanata Adamu Aliero ko kuma Orji Uzor Kalu, duk shawarar da suka bayar ita ce abin da ya kamata shine shugaban kasa ya kirawo zaman nan a zo a tattauna. Ina yawan sauraron ku, ina jin bala'in da mutane suke ciki a ƙauyuka saboda rashin tsaro ɗin nan, wanda duk wannan abin ya samo asali ne daga rashin local government. Ka je ƙaramar hukuma gaba ɗaya babu wata alama da zaka gani ta gwamnati, an zo an tare a cikin birane. Shi na cikin birnin bai ji daɗi ba, shi na ƙauyen bai ji daɗi ba.
Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ɗan majalisar dattijan Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar likitoci ta ƙasar ta bayyana irin ƙalubalen da ta ce likitoci na fuskanta da suka hada da rashin wadataccen albashi da ƙarancin likitoci a ƙasar da kuma rashin ingantattun kayan aiki. Ƙungiyar likitocin ta kuma ce mambobinta na fuskantar barazana ta fuskar lafiyar su da ma makomar aikin kansa. Farfesa Bala Audu shine shugaban ƙungiyar likitoci ta Najeriya, ya kuma shaida Zubair Ahmad cewa sun gudanar da wani taro wanda a ciki suka tattauna muhimman batutuwan da suka gabatar wa gwamnatin Najeriya domin ta ɗauki mataki.
Muka tattauna maganar yadda Likitoci a Najeriya za su yi rawan gani na tabbatar da 'yan Najeriya sun samu kiwon lafiya ingantacce, kuma a tabbatar cewa jami'an da suke ba da kiwon lafiya daga likitoci har zuwa abokanan aikinsu su ma a tabbatar an ba su mahimmancin yadda hankalinsu zai kwanta su aikinsu yadda ya kamata.
Ko batun naku ya tattauna akan wasu ƙalubale da ke ci ma su likitoci tuwo a ƙwarya?
Mun tattauna irin waɗannan maganganu, ga misali abubuwan da ke sa likitoci 'yan Najeriya su bar Najeriya su tafi wasu ƙasashe. Kuma bayan sun je waɗannan ƙasashen ana tabbatar da cewa irin aikin da suke a can suna ba da kwakwaran taimako ga waɗannan ƙasashen. Alhalin kuma a nan gida an kasa riƙe su. So mun tattauna akan abubuwan da ya kamata a yi a tabbatar ƙwararrun likitocin da Najeriya ta yi training za su zauna a gida Najeriya taimaka.
Kamar menene bukatun da watakila kuka zayyana don gwamnati ta lura da su?
Kayan aiki wayanda a lokaci da yawa za ga likitoci ba su da kayan aikin da za su yi amfani da shi na gano matsalar da mara lafiya ke ciki. Kuma mun yi magana akan muhallin wajen aikinsu da kuma rashin yawan likitoci da za su kula da marasa lafiya. Dalilan ɗin da suka zauna kuma aikin da suke yi ya fi ƙarfin wannan nan likitoci ɗin, saboda haka ya kamata ƙara da yawan likitoci. Har na ba da misalin likitan da shi kaɗai babban likitan ne sosai ya zauna yana ta aikin tiyata, yana ta aikin fiɗa har ya yi ɗaɗɗaya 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 har 11. Ya je ya ɗan huta kafin ya dawo aka ga shiru, aka bi aka ga lokaci ya yi. Haka irin wannan stress yana kawo problem. Amma kuma duk da haka abin da ake biyan su bai kai ga yadda ma wakila za su kula da nasu iyalin ba. Kai wani lokaci ko kansu. Yanzu likita yana bakin aikinsa, idan abu ya same shi ma na gaggawa na emergency kenan, to sai an fito da kuɗi daga wani waje an neman mishi kiwon lafiya.
Farfesa, akwai tattaunawa da aka bayyana da ke tsakaninku da shi ministan lafiya Farfesa Pate. Wasu abubuwa da ka zayyano daga cikinsu akwai shi kansa ƙarin albashi. Me zai hana ku ba gwamnatin ɗan lokaci don ganin ta biya muku wannan buƙata taku?
To ai abin da ko muke yi kenan yanzu. Ai shi yasa na baka misalin abin da yake faruwa din. Ni kaga dai farfesa ne na ɓangaren aikin kiwon lafiya na mata. Yanzu idan ka je ɗakin haihuwa za ka samu akwai likitan da idan ya bar gidansa sai kwana 3 a asibiti. Na san likitan da ya yi call, abin da ake cewa call, idan ya yi aikin shi na safe zuwa maraice, idan aka tashi aiki sai shi ya ci gaba da aiki, shaura su tafi gida, sai da safe ya ci gaba da aikinsa. Idan maraice ta yi shaura suka tafi, ya ci gaba da aiki. Ya yi haka har na sati 2. Muna zaune muna shawara da gwamnati kuma mun tabbatar shi minista na kiwon lafiya Professor Muhammad Pate mutum ne wanda an san shi da ƙwazo. Za a zauna a nemi yadda za a samu amsa da zai amfani al'ummar ƙasa gaba ɗaya.
Farfesa Bala Audu, shugaban ƙungiyar likitoci ta Najeriya, yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Yayin da damuna ke kankama a wasu sassan Najeriya, matsalar tsaro na ci gaba da zama barazana ga manoma. A ɓangare guda kuma hukumomin samar da abinci na duniya ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya na fargabar za a fuskanci ƙarancin abinci. Kuma miliyoyin mutane a ƙasashen Afirka wannan lamarin zai fi shafa kan dalilai masu alaƙa da matsalar tsaro. Shin wani tanadi hukumomi ke yi kan haka? Me ya kamata manoma su yi domin noma isasshen abinci? Wannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To ga masu son shiga cikin shirin da zai zo maku gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da takaitaccen ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 16 agogon GMT da Ghana. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labaran da muka wallafa muku. Akwai dalilin da yasa gwamnoni ke batawa da iyayen gidansu, akwai kuma bidiyon daga bakin mai ita tare da Safina ta shirin labari na. To gaba a cikin shirin za mu kawo maku ƙarin bayani kan dalilin da ya sa tsohon gwamnan jihar Katsina Barista Ibrahim Shehu Shema ya sauya sheka daga PDP zuwa APC.
Madalla, yanzu kuma bari shirin ya nufi jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar Benin ta sanar da wani mataki na wucin gadi na bawa jamhuriyar Nijar ɗin damar fitar da man fetur ta tashar jiragen ruwan Kwatano. Hakan na zuwa ne bayan wata ganawa da aka yi tsakanin ministan ma'adanan ƙasar ta Benin da kuma wata tawagar 'yan ƙasar China. Ga ci gaban rahoton tare da Cima'ila Isufu.
Yayin wani taro na manema labarai ne ministan ma'adanai na ƙasar ta Benin, Samu Saidu Adambi, ya sanar da ɗage haramcin na shigar da man ƙasar Nijar da aka toshe a Same. In ji ministan, wannan dai mataki ne na farko na kuma wucin gadi, amma kuma ya kara da cewa ba garanti ba ne saboda halayen Nijar. Benin ta ba da izinin shigar da man Nijar kin bayan da ya kwashe kwanaki da dama a toshe. Hukumomin ƙasar ta Benin sun ba da izinin shigar da man fetur kin a wani jirgin ruwa na ƙasar Sin da ya riga ya shiga cikin ruwan Benin. Ministan ma'adanai na ƙasar Benin, Samu Sebu Adambi, ya bayar da wannan labari yayin taron na manema labarai na haɗin gwiwa da ɓangaren ƙasar China. Ya dage kan cewa Benin na da niyyar kiyaye alkawuran da ta ɗauka a cikin tsarin yarjejeniyar. Sai dai 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar da suka riga suka yi kira ga sulhu tare da ba da shawarwari irin su shugaban ƙungiyar ci gaban birni da karkara Alkalla, fata suka yi suma na ganin hukumomin Nijar sun sabko domin a magance wannan matsala ga baki ɗaya.
Wannan abu da suka yi, duk da yake na wucin gadi ne, ɗaga da suka yi ya zama alkhairi insha Allahu, kuma an aza ɗan bana daidaitawa na sulhu. Saboda haka yana kira ga mu ma ƙasar mu ta Nijar mai daraja mai albarka, irin yadda Benin ta yi, mu ma in an zo, Allah da nashi iko, Allah ya ba da ikon samun dama a yi wannan sulhu, su ma su yi sanyi, duk da yake akwai abubuwan da ake tsoro, ta hanyar sulhu a samu a zamana a daidaita.
Sai dai shi wannan ɗan ƙasa cewa yake ai dama sun san komai daren daɗewa Benin kin sai ta dawo kan wannan magana.
Zan ce alhamdulillah tunda sun yi haka. Da ma suna da niyyar yi, sai dai suna so su bata lokaci ne. To irin haka bata kamata ba tsakanin wa da kani, tunda an ce Nijar da Benin wa da kani ne, ai bai kamata ba. Kenan sun zo sun yi amai sallashe, kuma yanzu har yau mu a matsayin mu na 'yan kasa 'yan Nijar, har yau bai hana ba mu karɓi mutanen Benin da hannu biyu, mu karɓe su da hijja guda. Amma shi shugaban su ai ya sani, kuma wata rana zai sabka, za mu haɗu a titi da shi.
Koma dai da yake a nashi ɓangare, Abdulrazak Ibrahim, ɗan jarida da ke bibiyar wannan batu, na ganin akwai yiwuwar Nijar ma ta amince duba da irin halaccin da ƙasar China da ke shiga tsakanin ƙasashen biyu ta ma ƙasar.
Tawagar da ake nuhi ta je Benin ta sasanta, kuma za ta zo Nijar ta sasanta domin ita ma Nijar ta mai da yuka a kube. To idan haka ya faru, ana iya cewa to wannan bashi ya yi tasiri ƙwarai wajen taka rawa ko walwale matsalolin da ke hankalin mutane tsakanin Nijar da Benin. Kuma haka na nuhin cewa to China ta tabbata ƙasa mai ƙarfi wadda kuma tana iya tsawatawa har a yi. Kenan tana yiwa yadda ta samo kan shi talon in amma ya ɗaga duk shingen da ya sa akwai abin da sun ba ƙasar Benin da wanda za su dibi daraja haka da kuma kimar shi su amince da bukatunsu. Sannan kuma idan sun ka dawo Nijar, to ana iya cewa wannan bashi sun karɓa tana yawa ya tasiri a huskar 'yan Nijar, su ma su yarda su yi mai da wuƙa a kube a zamana lafiya.
Ministan ma'adanan na Benin ya nuna cewa kamfanin WAPCO ya buƙaci taron gudanar da ayyuka tsakanin ƙasashen Benin da Nijar domin duba matsalolin gaggawa da suka shafi yadda ake gudanar da ayyukan fitar da man. Ya bayyana cewa hukumar ƙasar Benin sun amince da wannan taro. Ana sa ran tawagar ta 'yan ƙasar China da ta je Benin za ta iso Nijar, inda za su gana da hukumar koli na ƙasar.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To a Sudan, yayin da lamura ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa a yankin Darfur, shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce yana cikin matsananciyar damuwa kan faɗan da ake a birnin El Fasher. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin fararen hula 800,000 ne suka makale a birnin. Wasu mazauna birnin sun shaida wa BBC yadda rayuwarsu ke gudana cike da tsoro da fargabar shirin da aka ce dakarun RSF ke yi na ƙwace birnin. Ta fassarar rahoton Kalkidan Yibeltal.
Birnin Alfasha ya kasance wajen gudun hijira ga al'ummar da ke tserewa rikicin da ake fama da shi a yankin Darfur da ke Sudan. Dubun dubatar al'umma ne suka tsere daga birane da ƙauyuka da dakarun RSF suka kai wa hare-hare. Dakarun na RSF Sun mamaye birnin tsawon makonni, wanda kuma a ranar Juma'a yaƙin ya ƙara zafafa. Hakan ya tilasta likitocin sa kai na ƙungiyar Doctors Without Borders rufe asibitin yara bayan harin da aka kai da jirgin sama ya halaka wasu yara biyu. Mazauna yankin sun yi bayanin irin halin da suke ciki yayin da ake ci gaba da kai hare-haren.
While we were in our house and the situation outside was very turbulent.
A lokacin da muke gida a zaune, abubuwan da ke faruwa a waje ya munana. Mukan jiyo karar fashewar bom da ihun mutane. Da muka fita waje don ganewa idonmu abin da ke faruwa, mun ga wani mutum ya samu rauni da wani kuma a kwance wanda da alama ya mutu. Sai kuma muka ga wani bom da aka harbo ya fada kan gidan da ke kusa da mu. Nan lamarin ya ƙara munana kuma tsoro ya kama zuciyoyinmu. Babu abin da kake ji sai ƙarar jiragen sama na shawagi. Nan muka bar wajen bayan mun sha muguwar wahala da tafiya mai nisa, sannan muka isa wani waje mara haɗari.
Yakin da aka ɗauki tsawon shekara ana yin sa ya haifar da tsamin dangantaka tsakanin dakarun gwamnatin Sudan da na RSF da ke ƙoƙarin karɓe iko a ƙasar. Yakin dai ya fi shafar fararen hula, wanda kuma ya sanadiyar mutuwar dubbai daga cikinsu, ya kuma raba miliyoyi da gidaje. Kawo yanzu 'yan ƙasar ta Sudan miliyan 25 ne dai ke da matuƙar buƙatar agajin jin ƙai. A 'yan makonnin nan, hukumomin ayyukan jin kai sun yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar dakarun RSF su kai hari birnin na Alfasha, wanda hakan ya sa waɗanda ke zaman gudun hijira a birnin ke fargabar sake komawa cikin yanayin yaƙi.
كنا بنسمع في صوت القذائف المدوي.
Saboda faɗa taron ASF da na RSF, zama a gidajenmu cike yake da tsoro da fargaba da hargitsi. Tilas muka tsere cikin hanzari don kaucewa ƙara taɓarɓarewar al'amura. An ci gaba da harbi da bindigogi yayin da harsasai ke ta faɗawa a gidajen mutane. Har na fara tunanin cewar wannan yaƙi na shafar rayuwarmu kafin daga ƙarshe a zo a halaka mu. Yana barin mu da wani irin rauni da tunani mai matuƙar jefa mu cikin damuwa.
الجنوبية جلسنا تحت الأشجار لحد الساعة 6، بعد ذاك لقينا قريبنا بيتنا معاهم.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi ɓangarorin biyu da ke yaƙi da juna da take haƙƙin ɗan adam. Haka kuma an zargi dakaran RSF da kai hare-hare kan matsugunan da ba na Larabawa ba a Darfur, wani zargi da suka musanta. A daidai lokacin da ake ci gaba da zuba ido na lokacin da za a kawo ƙarshen wannan rikici, al'ummar Sudan za su ci gaba da shan wahala har zuwa lokacin da za a kawo ƙarshen faɗan.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da fassarar rahoton Kalkidan Yibeltal. To, ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières ta ce ana ci gaba da samun karuwar yara da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. Ƙungiyar agajin ta ce alƙalin da ta tattara ya nuna cewar a bara an samu masu fama da ƙarancin abinci mai gina jiki fiye da yara 10,000 da suka ziyarci cibiyoyinsu, yayin da kuma a zangon farko na shekarar 2024 fiye da yara 7,000 lamarin ya shafa. To, sai a tara a cikin shirin Hantsi domin jin cikakken rahoton ƙungiyar da ma matakin da ya dace a ɗauka. Tsohon gwamnan jihar Katsina da ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki a baya-bayan nan, Barista Ibrahim Shehu Shema, ya ce mawuyacin halin da Najeriya take ciki a yanzu yana buƙatar gudunmuwar duk masu kyakkyawan niyyar ƙasar su baiwa shugabanni goyon baya don ceto ƙasar. Ibrahim Shema tsohon ɗan jam'iyyar adawa ta PDP ne da ya yi gwamna tsawon shekara 8 a ƙarƙashin inuwarta a jihar Katsina. A baya-bayan nan ne dai Shema ya yanki katin jam'iyyar APC a mazaɓarsa ta Shema cikin ƙaramar hukumar Dutsen Ma. To, na tattauna da shi kan batutuwan siyasa da dama, amma na fara ne da tambayar sa ko yaya zai bayyana ƙwazon mutumin da ya gaje shi a mulkin Katsina, Aminu Bello Masari.
To ai gaskiya ba na iya kwatanta abin da ya yi, saboda gaskiya baya ni cikin harkar gwamnatin lokacin, kuma ban san abin da suke ba.
Amma kai ɗan jihar Katsina ne kuma kaga da abubuwan da aka yi.
To ai abin da zan gani daban yake da abin da mutanen gari za su gani. Su mutanen jihar Katsina su za su baki ba a san abin da suka
To mai magana akan abin da kai ka gani.
To me na gani? Ya shekara 8 Allah ya bashi iko, ya shekara 8 kuma shi ma ya gama.
Ta ɓangaren ayyukan da aka yi na yayi na raya ƙasa, me zaka ce akai? Kana ganin sun gamsar ko kuwa?
Ni ba ni ne wanda zaki tambaya ko aikin da aka kasa sun gamsu ba na office. Mutanen Katsina zaki tambaya ayyukan da shi mai muku kun gamsu, wanda Masari muku kun gamsu, can zaki samu ansa.
To ai shi ma ɗan Katsina ne.
Ya ai shi ma ɗan Katsina, amma ba Katsina ke zanna ba.
To sai kuma aka ji daga bisani shi ma ya bar jam'iyyarsa ta PDP. Ya aka haihu a ragaya?
To ban sani ba ko haihuwa a ragaya ne ko gaskiya yake faɗi.
Maganan gaskiya shine na bar jam'iyyar PDP tun 23 ga watan March 2023, 2023.
Amma baka fito ka bayyana ba.
A'a, abin da ya faru, su PDP suka fito suka ce sun dakatar da ni daga memba na PDP da Anyim Pius Anyim da Ayo Fayose. Amma ni kaɗai ne aka ce an haɗa har da executive committee na party daga ward, local government da state, an dakatar da su. Kuma na ce ban ga dalili. Ni kuma na rubuta takarda na ba da 23 ga watan March 2023, na ce ba a bi ka'ida ba.
Sai ka fita?
Ni na yi mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa mai kula da jihohi 19 na Arewa. Ni ne chairman na National Disciplinary Committee na PDP a lokacin. Ni ne drafting rules of procedure na discipline na ƙasar nan. Amma aka waye gari ba wanda aka gaya ga laifin shi. Ba a ce ga abin da kai ba. Kuma mutanen da aka zaɓa suna da shekara 2 ya rage masu gama tenure ɗinsu. Zaɓaɓɓi. Amma wasu suka waye gari suka ce sun suspend nasu. Shi yasa na ba da 48 hours notice cewa a dawo da su, kuma a lifting suspension kansu, a lifting kaina, sannan a dawo a yi mun bayanin me yasa aka yi haka. In ba a yi ba within 48 hours, na bar jam'iyyar PDP. Na ba da wannan takarda a matsayin notice na bari. Bayan awa 72 sai aka dawo ce an dawo an lifting suspension kaina, wato dakatar da an janye shi da Ayo Fayose da Anyim Pius Anyim. Ni kuma abin da na ce, wanda aka zaɓa wancan bayan Allah da suke kan kujera ba an cire su ba kan ka'ida ba, ba ce komai ba, sai aka naɗa caretaker. To tun daga lokacin kin ga ina bar PDP.
To amma baka jin wasu na iya zargin cewa wannan matakin da ka ɗauka daidai yake da butulci ga ita jam'iyyar ka ta PDP?
Wallahi ban butulce musu ba, yanzu wani abu ne su suka butulce mani.
To yanzu dai gashi shi maka zama ɗan jam'iyyar APC, wani muradin siyasa ya sanya ka ko ka koma jam'iyya mai mulki?
Eh, abu mai sauƙi ne, da ke da ni da duk wanda ke ƙasar Najeriya da masu sauraron abin da Najeriya take ci da ƙasar waje ma sun san Najeriya ta shiga wani yanayi. Kuma yanayin nan, tsakani da Allah, in muna son mu gaya ma kanmu gaskiya kuma mu sa tsoron Allah ciki, sai duk wanda yake nufin Najeriya da alheri da jihar Katsina da alheri ya zo ya ba da gudunmawa a ciki Najeriya abin take ciki. Ba zai yarda ba duka mai foreign arms ɗin mu ce mun zanna gefe guda, wai ko mutane guda kamar gwamna ko shugaban su kaɗai za su warware problem Najeriya. Bai yiwa. Duk mutumin kirki ya kamata, kuma duk abin da zai kawo ci gaba a jihar Katsina, Najeriya, ina tare da shi.
Barista Ibrahim Shehu Shema kenan, tsohon gwamnan jihar Katsina. To cikakkiyar wannan hira dai za ta zo muku jibi Asabar a filinmu na Gane Mini Hanya, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Har yanzu Manchester United tana mataki na takwas a teburin Premier League duk da doke Newcastle United 3-2 a jiya kwantan wasa a Old Trafford. United tana da maki 57 iri da na Newcastle United ta bakwai, waɗanda ke fafutukar neman gurbin shiga gasar kofin zakarun Turai ta baɗi. A jiya ne Chelsea ta koma ta shirin teburi bayan da ta je ta ci Brighton 2-1 a dai kwantan wasan mako na 34 babbar gasar ta mola ta Ingila ta bana. Sai a ranar Lahadi za a tantance wadda za ta lashe kofin shekarar nan tsakanin Manchester City ta ɗayan teburi da tazarar maki 2 tsakani da Arsenal ta biyu. Sai dai tsohon golan Arsenal David Seaman ya ce har yanzu yana sa ran gonar za ta ɗauki kofin bana, amma ya ce hakan ya ta'allaka ne idan Manchester City ta tuntuɓe a wasan ƙarshe.
It's another step forward, after what happened last season, we had
An taka mataki na gaba bayan abin da ya faru a bara, wanda City ta lashe kofin, amma a wannan karan Arsenal ta jajirce da sai a wasan ƙarshe za a tantance gwana. Ƙungiyoyin Premier League za su kada kuri'a ko dai a dakatar da amfani da na'urar da take taimaka alkalin wasan ta molo yanke hukunci da ake kira VAR daga kakar baɗi a babban taron da za su gudanar a watan gobe. Wolverhampton ce ta fara shigar da korafin ga Premier League, sai sauran kungiyoyi 19 suka amince a kada kuri'a a taron da za su gudana a Harrogate ranar 6 ga watan Yuni. An gabatar da fara amfani da VAR daga 2019 da fatan yin adalci, amma sai aka yi ta cin karo da kurakurai da ake cin kungiyoyi, sai kuma a ba da haƙuri a dakatar da alkalin wasa, amma sai abin ya ƙara faruwa a wasannin gaba. Zakakurin dan wasan ƙwallon golf ɗin nan Tiger Woods ya ce har yanzu yana da tabbacin zai iya lashe babban kofin gasar na 15 jimilla. Dan wasan ya samu damar buga USPGA Championship da za a fara a yau a Kentucky. Sai dai ya kara da cewar ya san sai ya kara kwazo kafin burinsa ya cika.
I still feel that I can win golf tournaments. I still feel like
Har yanzu ina jin cewar zan lashe gasar ƙwallon golf, har ma ina jin hannayena sun riƙe wanda zan ɗauka nan gaba.
To a gaida Muhammad Abdu, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin gabaki ɗayan shi, sai an ku.